Shari'ar Musulunci ta ce idan ƙuda ya faɗa cikin abincinka ko abin shanka, sai ka dilmiya shi ya nutse gaba ɗaya, sannan sai ka cire shi ka jefar, sai kuma ka ci abincinka ko kuma ka sha abin shanka. Ka duba irin wannan ƙudan da yake abin kyama ya ɗan faɗa, ƙafafuwan shi ne kawai suka makale, sai aka ce to dilmiya shi sannan ka tsamo shi ka jefar. Shin idan da da ka ake yin addinin, abin da ya jefa ƙafafuwan shi ana kyama, to ina kuma aka tsinduma shi gaba ɗaya wankan tsarki a ciki? Amma ba da ra'ayi ake addini ba, ana yin addini ne da me? Da imtithalul amr. Shari'ar Musulunci ta ce idan ka shiga ban ɗaki ka fito, ka samu ƙasa ka turje hannun nan naka na hagu. Wannan turje hannunka da za ka yi na hagu da ƙasa ko da yashi shine abin da shari'ar Musulunci ta ce maka. Idan ka wanke da sabulu, ba ka yi abin da shari'ar Musulunci ta ce ba. Domin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba babu sabulu ba ne, akwai sabulu, ba babu omo ba ne, akwai. Amma Maimuna, Allah ya ƙara mata yarda, matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ce sai ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya ainihin hannun shi ya turza a ƙasa. Turza hannun nan a ƙasa da Annabi ya to shine abin da yake daidai. Sahabbai da yake masu imani ne, masu bi ne, sai suka bi, suka ruwaito haka ba tare da wata jayayya. A yanzu da bincike bincike aka zo aka bincika, sai aka gane, Allahu akbar, wannan ƙasa ita ce take ɗauke da sinadaran da ke iya faɗa da ƙwayoyin cutar da hannu yake makalowa a lokacin da ya wanke kashi bayan ainihin an fito daga banɗaki. Ruwan da ka wanke ya wanke wannan ƙazanta ne kawai. Ruwan da ka wanke ko oman da ka wanke da shi ko sabulun ya kawar da warin ne kaɗai, amma ba shi da ƙarfin kawar da ƙwayoyin cututtukan da hannunka ya makalo daga wancan kashin da ka mubasharanta. Ko kun fahimta jama'a? Wannan abun sha'awa, su likitocin 'yan boko 'yan zamani su suka binciko wannan. Ka duba littafin Zubdatul Afham, sharhin littafin Umdatul Ahkam.
Daga kuskure, ba a samun kuskure cikin Qur'ani. Shi yasa da ya ɗauko wancan hadisin hoto zai ce wai Annabi ya ce an ce Annabi ya haramta hoto, kuma gashi ana ta yi. Ya nuna hadisin ƙarya ne. Kenan idan an haramta abu mutane na yi, shi ya nuna abin ƙarya ne? Sai ce wai wannan hadisin zamani ma ya karyata shi, kuma Allah ya ce Qur'ani ba kuskure. Sai na ce to duk jawabin da za ka ɗauko, an fahimta, idan baka je wajen masu abin sun ma jawabi wato har Qur'anin sai ka karyata. Nan da ka ce Kiristoci suna kafa hujja da hadisai, tuhumar hadisai suke bata addini, su Kiristoci ma ba ma sa kafa hujja da hadisai, da Qur'ani suke kafawa. Duk tuhumarsu akan menene? Akan Qur'ani ne. Daga ciki akwai aya da suka kawo, suka ce Annabi bai san me zai faru da shi ba a lahira, ba yi da tabbas a lahiransa. Sannan masu imani ma ba su da tabbas awa a lahiransu. Suka ce ya za a yi mu mutumin da bai da tabbas a lahiransa? Su ko Jesus Christ ya ba su cikakken aminci cewa in sun ji lahira suna da internal life. To shi Muhammad, where is his internal life? Suka ce wannan aya ta cikin Suratul Ahqaf shine hujjarsu. Kaga kenan idan da gaske yake sai ya fara kalubalantan a Kiristoci da wannan aya. Suka ce Allah ya ce qul ma kuntu bid'an minar rusul ko wa ma adri me ma yuf'alu bi wala bikum in attabi illa ma yuha ilayya. Sai ce ni ba ni ne farkon manzo ba in kun karyata ne. Manzani da yawa ma sun zo an karyata su. Sai ce wa ma adri, ban sani ba, ma yuf'alu bi, me zai same ni, wala bikum, kuma ban san me zai same ku ba. Yanzu dan Allah idan aka bar fassarar nan a haka, Kiristoci na da hujja ko ba su da hujja? Suna da shi. Kaga a nan da za a ce an ci gyaran Qur'ani, tunda shi kanshi Annabi ya ce bai san me zai same shi ba. Sannan mu ma a yadda suka fasara kenan ba bai san me zai same mu ba. Muna da tabbas? Babu. Shi ma yana da tabbas? Babu. To yanzu wannan ayar da wani jawabi za ka yi Kirista ya fahimce ka? To ka je ka koma Ibn Kasir. A nan sai ya ce abin da ake nufi Ma yuf'alu bi wala bikum. Ban san me zai same ni ba tunda annabawa ma da yawa an kashe su, ni ma kashe ni za a yi kamar yadda aka kashe sauran annabawa. Tunda ya ce a wata aya ya ce law kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi, sai ce me wa ma masani su, da na san gaibi da alheri na ya wuce haka, sannan da wani bala'i bai same ni ba. Kaga rashin sanin gaibin ne ko? To sai ce ban san me zai same ni ba tunda akwai annabawan da aka kashe, akwai wa'inda an kore su ne daga garinsu. Wa'innan abubuwan ban san me zai same ni ba cikin wa'innan abubuwan. Ba ana magana a lahira ba ne, a duniya ne. Bai san wani irin kaddara ne Allah ya kaddaro masa ba. Kun ji wannan? Sannan wala bikum ba yana nufin musulmai ba ne, su wa'inda suka karyata shin ne. Ban san kuma me zai same ku ba in kun karyata ni, za a hallaka ku ne irin yadda aka hallaka mutanen annabi Nuhu, ko yadda aka hallaka Adawa, ko yadda aka hallaka Samudawa. Kuma ban san me Allah zai muku ba. Nan ni ban san wace kaddara zai same ni ba dalilin na muku wa'azi. To kun ji ma'anan aya. Da Allah ta fita ko bata fita ba? To amma shi wannan dan tatsina ya zai fitar da ita? Wallahi ba za ta fita ba. In kuma zai fitar da ita ya zo in yayi fassara irin na to dan iska yake, wallahi dan iska yake. Ya ɗauko fassaran da ba irin wacce da bai yi ta magani. Kuma irin wayannan ayoyin muna da su sun fi 20 cikin Qur'ani. Sun fi 20. Sai magana za ka yi da su in ba jawabi. To sai mu ce to a nan sai ce ai jawabi ne ba ai ba. To shi ma hadisin duk da ka karyata jawabi ne baka zo amma ba. In ka zo aka maka shikenan sai ya gane. An fahimta? Yanzu idan Kirista ya zo ce maka annabinka batacce ne a da, daga baya ne dai Allah ya shiryar da shi, yana da hujja ko baya da shi? Wallahi yana da shi. Saboda ga aya nan, wa wajadaka dallan fahada, mun same ka dallan. Me dallan? Batacce. A fassara gundarin larabci kenan ba. Amma da Allah ya kamata mu fassara haka? Ya za mu yi? Ba za mu fassara shi da batacce ba, dan manzo Allah shi ba batacce ba ne. In wani ya fassara da wani mu ce da ka je ka nemo fassara, waye ma wahayinta? Fassara ta yadda larabawa suke ɗaukar dallan. Inda ka ce larabawa ne suke da ma'anan ko? Ka karanci larabci ka duk nahawu haka yake, dallan batacce ne. Duk nahawu ka je duk nahawun duniya, duk gidan larabcin duniya, duk ayar, duk kalmar dal tana nufin me? Batacce. To yanzu annabi zaka ce mai batacce? Amma mu yadda muke fassarawa shine wajaka dallan. Kaga wannan kalmar a zahirin ta in aka bata zai taba mutuncin manzo Allah. To sai mu ce mun same ka babu Qur'ani a hannunka, shine dal. Fahada, sai muka shiryar da kai ta hanyar baka wannan Qur'ani. Da Allah ta fita ko bata fita ba? Ma'anar ta fita yadda ya kamata ko bata fita ba? Amma aka bata zahirin ta ba. To haka duk hadisan da suke dakowa suke musu gurgura fassara. To amma duka wayannan za su hadu da Allah, za su hadu da shi. Allah ya kiyaye. Shi yasa wancan ayar da ƴaƴan Annabi Yaqub suka ce masa inna abana me lafi dalalin mubin, da Allah bata suke nufi? Suka ce babanmu, baban nasa annabin Allah ne, shine wa? Annabi Yaqub. Suka ce inna abana lafi dalalin mubin. Yanzu babansa yana cikin bata? A'a, inna abana lafi, babanmu yana cikin wani ɗimuwa. Ya ɗimauce game da Yusuf, ya rikice, ya shiga wani cikin ɗimuwa. Ba suna nufin bata ba ne, amma kalmar dalalin ai kai ka san menene? Wa man yudlilillahu fama lahu, me fasaranta? Wanda Allah ya batar. Yanzu kaga sai ka fassara ta a zahiri, yara tunda ba da annabawa yake ba, a zahirinta zaka fassara ta. Wato wa'innan mas'alolin malam suna da yawa. To sai ce a nan wajen wa amma sunna fa hiya min ruwayatir ruwati, saboda sunna yana cikin ruwayan masu ruwaitowa, ya tatarraku ilaiha khalal. To shi kuma wannan sunnar ba kaman Qur'ani ba ne, ana iya samun wasu kurakurai a ce maka hadisi kaza bai inganta ba, hadisi kaza da'ifi ne, hadisi kaza maudu'i ne, hadisi kaza me da sauransu. Ana samun wannan saboda akwai hadisan ƙarya dubbunai da aka watsar wanda aka jingina wa annabi, kuma malamai suka yi aikin. Ya aka suka iya aikin shine ta hanyar haddace na gaskiya, duk wanda ya zo musu sabanin wannan suna iya ganewa.
Yanzu kamar ma'alaran ma ne da yadda ci Qur'ani, kana ɓata aya zai gane. Eh, ko ba haka ba ne? To hadisan akwai wanda suka haddace, rijal da mazajen hadisan duka sun haddace. Muna da kusa kusa ga mala da kasun Hotoro. Da haka duk hadisin da ka kawo zai fere maka ita da mazajen hadisin. Kamar yadda Qur'ani kana kauce aya alaran ma zai ce maka ba haka ba ne. So shi ma hadisin kana kawo ta zai ce maka ba haka ba ne. Zai ce maka hadisin akwai ruwayar Muslim ya zo da wannan lafazi kaza, ruwayar Bukhari ya zo da lafazi kaza, ruwaya kaza, ruwayar kaza. Zai fere maka ita. To in ba don wayannan mazajen ba da an tunda an watsar da hadisan. To kamar yadda Allah ya samar da wa Qur'ani mahaddata suka kiyaye shi da hadda ko, haka ya samar wa hadisi shi ma wa mahaddata suka kiyaye shi da wa da hadda. Muna da su da yawa. In ka je Saudiya suna nan da yawa, da ka suke kawo ruwayar duka sun haddace. To shi hadisi abin da ake samu kenan. Wani zai ce maka to ai shi Qur'ani ba a cewa akwai da'ifi, duk abin da ya zo mutawatir ne ko? To shi ma a ruwayoyin ana samun da'ifai, shi ma Qur'anin. Da yanzu muna da ruwaya nawa? Shahararru akwai guda bakwai ko? Ruwa saba guda bakwai. Shahararrun wanda suka fi shahara su ne Warshi da wa Hafsu, wanda su ne ake da su Qur'anin su haka. An bayyanta? Ba wa'innan bakwan ba ne, akwai sauran ruwayoyi amma ba su inganta ba, sai aka watsar da su. Kun fahimta? Ire-iren su ne a zamanin sahabbai aka kokkona su. Shi yasa za ga zai je ya taba da ko wani hadisi ya ce ai akwai wanda hadisan da akwai ayoyin da aka ce akuya ta cinye. Sai ce to tunda akuya ta cinye to ina labari? Sai na ɗauko mai hadisin gundaranta, sai na ce wace aya ce aka ce akuya ta cinye? Ai sai ya kawo, sai ya tsallake sai ya kawowa. To ni kuma sai na kawo mishi wadda aka ce akuya ta cinye ita ce ayoyin da aka soke karanta su cikin Qur'ani, irin ayan jefe mazinata. Dama Allah ya ce ma nan saka min ayatin aw nunsiha, ire-iren su suna da yawa, duk an zubar da su a zamanin kuma sahabbai da sauransu, an kokkona ruwayoyin da ba su inganta ba. Kenan shi ma Qur'ani an samu ruwayoyin da ba su inganta ba, aka bar wa'inda suka inganta. Sai haka yanzu shi in ya karanta karatu yakan karanta da wani ƙira'a ce ba warashu ba. To da Allah waye mai wahayin warashu? Sannan mu da muke karanta da Hafsu waye mana wahayinta? In ka mai tambaya sai ya ce maka ai Allah ya ce inna ja'alnahu qur'anan mi arabiyyan, sai tambaye ka ya ce maka warashi arabiyyan ne ko ba arabiyyan ba? Na'am, arabiyyan ne. Hafsu arabiyyan ne ko ba arabiyyan ba? Na'am, arabiyyan ne. Sai ce shikenan ya baka amsa. Amma kaga wannan amsan ta bayu? Allah bata bayu ba. Dole akwai buƙata mu sani ya aka suka bambanta. Shin da wace ya halatta makaranta? Shi yasa daga cikin su akwai wanda ba su yarda da ɗaya ba ai. Yayi akwai su wanda ba su yarda da ruwaya ɗaya ba. Sukan karanta kamar akwai wanda sun yarda da warshi ne ba su yarda da Hafsu ba. Ana kwa ba tala. Ai ba wanda ya kai su raban kai mala. Raban kansu ya fi na kowa. Saboda haka kaga akwai irin su Qumbul, akwai irin su Qalun. Duk ruwayoyi ne. Misali, idan ka ce bambanci da bambanci hatta a wajen fassara. Misali bari in ɗauki wannan aya da Allah ya ce laqad kana lisaba'in, sai ce me? Fi me? Fi maskanihim aya ba? To akwai ruwaya da ta zo laqad kana lisaba'in fi masakinihim aya. Akwai bambancin fassara ko babu? Nan maskanihim mufrad kenan, masakinihim jam'i kenan. To dan Allah wa ya ce a karanta da jam'i ko da mufradin? Kun gani? To ashe kaga ruwayar nan da suka tattaho ta hanyar ina ne? Ruwaitowa isnadi ne, su Asim da kuma su Nafi', wanda su ma sun same su ne daga wa? Sahabbai. Ga yadda annabi ya karanta, ga kuma yadda aka karanta, duka ya tafi daidai. To sai ce duk bai yadda ba, Qur'anin nan ko ya samu ne ba wani sababi, kawai kawai inna nahnu nazzalna zikra. Kuma shi da ke cewa inna nahnu nazzalna zikra ba ya a wajen ba aka saukar, amma ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. La ilaha illallah. Akwai matsala wallahi. Matasa da yawa sun halaka saboda me? Sauraron wa'annan kazaman mutanen.
In dai ba za ka daina sauraron mutanen nan ba, sai ka je wuta wallahi. Ka'ida ne wannan, sai ka je wuta kuma sai ka halaka. Dan baka san komai na addini ba, an zo an maka ƙarya, ka ɗauka ka gaskiya ne. In ka je lahira, me za ka gaya wa Allah? Ba abin da za ka gaya wa Allah, saboda sun ma ƙarya, an warware maka yau, jibi an warware. To me ya rage maka? Duk inda ka gan su sai ka skipping. An bai ja da kyau? To sai mutum ya ci gaba da saurare. Duk ire-iren wa'annan ayoyin sun zo da ruwayoyi da yawa, sun zo da ruwayoyi da yawa. Misali Fatiha: alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas sirata. Da akwai wanda take da zira, to zira, sira, zira dalil da zina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Da him da hum, me bambancin? Ka gani? To wace ce ta halatta, wace ce bata halatta ba? Ghairil maghdubi alaihim, ghairil maghdubi alaihum. To irin wayannan wajen dole muna bukatan, kaga sai mun dinga kawo irin wayannan. Wasu na ganewa a hankali. To amma a hankali jawabai na tafiya, har wata rana sai Allah ya kawo dalilin da zai sa shi wannan mabarnaci Allah ya kawo mana da shi. Amma fa ba shi ya nuna an gama ba, wani zai sake tasowa. Haka za a yi ta yi har kiyama. Eh, kai da aka gama da Abdul Jabbar, ka ɗauka wani zai ta ba zai ta, ka ɗauka wani zai taso? Ka ɗauka ba. Amma yanzu ba gashi yanzu ya taso ba. Abinda Abdul Jabbar din yake shi yake yi shi ma. To shi ma a juru zuwa labi, lokaci na nan zuwa. Eh, Allah ta'ala ya kare bai tsare mana, tsare mana imanin mu. Saboda lokaci a nan za mu tsaya insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai a ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yi fa muku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.